Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wannan saƙo da nake so in tura, muna so duk wanda Allah ya sa ya ji shi ya isa ga kunnen gwamnanmu, gwamnan jihar Damagaran, gwamnan jihar Zinder kenan, kuma ya isa kunnen sarkinmu, sarkin Walalewa. Magana ta farko, wannan saƙo duk wanda ya ji shi, wanda yake da dama, Allah sa ya isa kunnen gwamna na Damagaran, saboda yankin Walalewa ga baki ɗayan shi yana ƙarƙashin Damagaran ne. Kuma sannan ya zuwa ga kunnen sarkin Walalewa, shi ma wannan saƙo ya isa gare shi ya ji, wala Allah su ɗauki mataki. Kuma in ba su ɗauki mataki ba, to muna so su sani cewar in dai har ba a ɗauki mataki ba, wannan cin mutuncin da ake ma mutanen Damargu wallahi ya isa. Talaka yana da haƙuri, yana da bin doka, amma wa talaka in aka kai shi bango fa, to ko sun yi gaba da gaba da mutuwa baya fa tsoron kowa. Ko sun yi gaba da gaba da mutuwa, talaka baya tsoron kowa. Talakan Nijar mai bin doka ne, baya so ya saba ma sarauta ko gwamnati ko wani abu. Da abin da aka ce doka ne yana bi. Amma in ba ku ɗauki mataki ba, gwamnan Damagaran da sarkin Walalewa da ko in ce ƙasar Damargu baki ɗaya, in dai ba a ɗauki mataki ba, to game da manoma da makiyaya, to muna son ku sani fa za a yi abin da yake wanda ba a taɓa yin irin shi ba a Nijar. Ku guji talaka. Talaka duk lokacin da aka ce idon shi ya bushe, ya daina tsoron doka, to duk abin da za a yi sai dai a yi, ko ka mutu ne ko ka yi rai. Talaka inda aka ce ya daina tsoron doka, to wallahi ko ka mutu ne ko ka yi rai. Ku ji tausayin mu dan girman Allah, ku ji tausayin mu, ku ji tsoron Allah. Gwamnan Damagaran, gwamnan mu na jihar Damagaran, ka ji tsoron Allah, ka ji tausayin mu talakawa. Sarkin Walalewa, ka ji tsoron Allah, ka ji tausayin mu talakawa. Mutanen da suke yankin Damargu, duk wasu manya da suke yankin Damargu, ku ji tsoron Allah, ku ji tausayin talakawa. Kusan Allah zai tambaye ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in, ku dukanku makiyaya ne, wa kullu wahidin minkum mas'ulun an ra'iyatiha. Dukkan ɗayanku sai Ubangiji ya tambaye shi akan abin da ya bashi kiwo. Mu kiwo ne a gurinku, ku shugabanninmu ne, mu kuma al'ummarku ne, muna ƙasa da ku. Buka tunanin yau in kuka mutu Allah zai tambaye ku a matsayinmu na musulmi ga baki ɗaya. Lokacin khalifancin Sayyidina Umar, har daji yake shiga ya je ya riƙa sassaƙe, yana sassare itatuwa hanyar dabbobi. Aka ce me yasa kake yin haka? Yace saboda kai ya mutu ranar tashin kiyama wani jaki ya zo ya yi tuntuɓe, ya ji ciwo ko ya karye, Ubangiji ya tambaye shi ce ya aka yi a lokacin mulkin ka wannan jakin ya ji ciwo. Amma yanzu dan Allah shugabanninmu, gwamnan Damagaran a karkarar Damargu, kana ga yadda ake kashe mu talakawa, kana ga wulakancin da Fulani suke mana, da dukkan shugabannin Damargu, musamman kuma sarkin Walalewa, kuna ganin irin walakancin da ake mana a Damargu. Na ɗaya, kowa ya sani, kun sani ku dukanku, mutanen da suke Damargu, wani akwai wanda wallahi wallahi akwai wanda ya yi shekara 10 yana da mace, yana da uwaye da ɗiya, amma dole dole ta hana shi ya komo gida. Na in ya komo gida za a walakanta a gidan. Akwai wanda ya yi kai shekara 10 raban shi da gida, akwai wanda ya kai shekara 7 raban shi da gida yana gun lebura, akwai wanda ya kai shekara 5, akwai wanda ya kai shekara 6, akwai wanda shekara 3 gare shi, akwai wanda shekara 2 gare shi. Lebura ta ƙi ƙare mana kak. To muna kiran ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tausaya mana. Wannan cin haƙƙin da ake mana na tsakanin Hulani da makiyaya da manoma, ku tabbata ko in ba ku ɗauki mataki ba, wallahi za mu ɗauki mataki a hannunmu. Mu mun riga mu ran ya kuna da wahalar da muke sha a ƙasashen waje. In muka wuta lebura mu je mu nemo kuɗi, muna so mu ruha ma kanmu asiri, mu zo mu ce kasuwancin za mu yi a Nijar. In ka je ka so ɗan abin da zaka so ka ruha ma kanka asiri, ka ci abinci da bakinka, ka huta da zuwa ƙasashen waje da walakanci. Amma duwan sai a jikinka za su ci, a zo a ɗora maka duwan ta banza wadda ba Allah bai ce a yi ta. In abu ma za a yi na ƙasa, doka za a yi ta ƙasa, a sassauta ma talaka wanda yake neman abincin bakin shi, ka a ɗora mishi duwan kin da ta ƙarhin shi. Sai a ji ka je ka sayo kaya, in ka sayo kaya a ɗora maka duwan mai ɗimbin yawa.
Sai gani in ka zo ta yaya ma zaka sai da wannan kayan, wani irin tsada zaka musu. A rage ma mutane, ba a ce ba za a ba da ba, amma a rage ma mutane. Talaka da yake neman abincin bakin shi ba mai kuɗi ba, yana fama ya ruha ma kanshi asiri. Ba ku san ya mutum ya je leburan nan ba ya samu kuɗin shi, da yaya mutum ya huta ya tafi leburan nan ba ku sani ba, yaya mutum ya yi ya samu wannan kuɗi da ya tafi lebura ba ku sani ba, wani irin walakanci ya tsallake ya haƙura da wannan walakanci ba ku san ba yaya mutum ya yi ya samu kuɗin shi, ba ku san ba wani irin tsautsayi da wasu irin abubuwa da wata irin mutuwa mutum ya tarba ya samu wannan kuɗin nashi, ya zo yake fama ya ruha ma kanshi asiri da matar shi da uwayen shi da iyalan shi da dangin shi, amma sai a hana shi. Ana cikin wannan mun zo mun yi noman mu, muna yin noma, mu zo mu yi noman mu, in yau ba mu da abinci mutanen da Margu, wa zai zo ya taimaka maka? Babu mai taimaka maka. Taimakon gwamnati ina amfanin shi? Mene yasa na ce taimakon gwamnati ina amfanin shi? Ba mu da abinci. In ka zo ka samu aka baka taimako wata ɗaya, aka zo aka ce cikin wannan watan an raba taimako, kan ka ƙara ganin shi aƙalla wanda suka ci sa'a ne a ce a wata uku an komo an ƙara raba musu. A wata uku a ce an komo an ƙara raba maka. Wallahi wani aka bashi bahu guda ɗan tiya 25, wallahi bai mishi kwana 10 a gidan shi. Wani bai mishi sati guda, wani in yayi ƙoƙari ya mishi sati guda. Ka je ka daɗe a gun lebura shekarar ka nawa, kana tunanin kar ka zo gida ka zamna. Wani shi ɗaya ne a cikin gidan, shi ne mai ƙoƙari, shi ɗaya ne a gurin leburan. Wani babu wanda zai kama mishi ma, shi ɗaya ne yana nan yana ta faɗi tashi shekara da shekaru. Amma duk da wannan mu mu dogara muka ce lalle lalle sai gwamnati ta taimaka mana. Amma abin da muka zo muka sa ƙarhin mu muke neman mu ruha ma kanmu asiri na gonakan mu da muka sa ƙarhin mu muka noma, ba gwamnati ba ta taimaka mana muka noma. Muka zo muka noma abin mu, a bar mu mu tattare kayan gonan mu. In muka tattare kayan gonan mu, Hulani in ya so su zo su ci in mun tattare kayan gonan mu. Amma mutane a dukiyarsu a ƙasa sun zo sun sha wuya sun tara, ba su da kalace kayansu ba ko kuma su da tattare amfanin gonarsu ba, a zo a ce Hulani sun zo sun shiga sun cima mutane gonakai. Wannan cin haƙƙin ai yayi yawa. Cin haƙƙin nan yayi yawa. A ce Hulani sun zo sun shiga sun ci muku amfani. In baka da abinci, kan gwamnati ma ta san kai wane ne, ka mutu. Kayan gwamnati ma ta san wane ne, wata matsala ake ciki, bakar abinci. In bakar abincin ka mutu, ko kuma ba a san ma lokacin da zaka fita ka je, komai zaka iya aikatawa. Yau ka zo ka kalli, in ba wanda yake zuciye shi nesa ba, komai zaka iya aikatawa. Ka zo ka kalli uwayenka ba su da abinci, matarka ga sunan a zaune, yaranka ga sunan a zaune, kana kallon su babu abinci. Baka san lokacin da kanka zai buga ba, zaka tashi ka fita duk inda zaka je ka je ka samo musu abin da za su ci da bakin su. To irin wannan abin shi yake sa mutane ba 'yan ta'adda ba ne, amma kuna so ku mai da mutane 'yan ta'adda da ƙarfi. Yanzu a dalilin wannan abubuwa da kuke yi, ka je kai ka huta lebara, ka je an maka walakanci, ka gaji da walakancin da ake maka a ƙasashen waje, ka ɗan samu abin da zaka rufa ma kanka asiri, ka zo gida ka samu sana'a da ka kafa ma kanka. An zo duwan ta hauka can, an hauka can, kaza can kaza, sai ga kasuwancin ma kwata-kwata an hana ka kai, gwamnati ta hana ka kai kasuwancin, duwan sun hana ka kai kasuwancin. A kasuwa, wannan kasuwa ta karkara ta ƙauyuka, kana zaune ka yi shinhuɗa ɗan tamfal ɗinka, ka kasa 'yan kayanka, wani zai zo ya maka tsaye da wata 'yar farar takarda ya ce ba shi dala 20 ya cira maka takardar nan, kuɗin kasuwa ne. Kana hamar ruwa ma kanka asiri. Ka zo waje an maka walakanci, ka koma gidan an maka walakanci, ka zo ka yi noman shi ma an hulani sun zo sun cinye. Kuma in sun cinye, in aka yi wani rikici an kashe hulani, maimakon hulani da suka zo suka tarda ka a mazauninka inda suke suka walakanta maka amfanin gonarka, a'a, kuma in aka je aka zo kuma wannan Hausawan da suka yi rikici da hulanin su za a zo nema a ce su ake so a kama, amma hulanin nan ba za a je a neme su ba a ce a kamo su. Wannan Hausawan kai da aka zo aka ci maka dukiyarka, kai za a zo a nema in aka kashe wani ko aka wani abu, kai za a zo a nema kuma a ce a kama ka, ko kuma wa ya kashe wannan buhullacin. Su kun san zahin su, mu ku san zahin mu ba, mu ba 'yan Nijar ba ne, mu Nigerian ne san fursan 100%. Mutane ba 'yan ta'adda ba ne, amma kuna so ku maida su 'yan ta'adda. Kuma wallahi idan ba ku ɗauki mataki ba, gwamnan da Magaran da sarkin Walalewa da sarakan da Margu ga baki ɗayansu, wallahi mu muna kira ga duk wasu matasa na da Margu, duk inda makami yake, wallahi duk inda makami yake, in dai har wa'annan shugabannin nan ba su ɗauki mataki ba, duk inda makami yake, kowane matashi wanda ya san shi manomi ne, ya nemi makamin shi ya ɓoye kayan shi ya ajiye shi. Kuma me yasa muka ce haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da aka kashe shi akan dukiyar shi yayi shahada. Wannan mutumin zawa yayi ya zo da ƙarfi sai ya ci dukiyar kan. Mutumin da aka kashe shi a saboda iyalan shi yayi shahada.
Mutumin da aka kashe shi akan dukiyar shi, dukiya kala kala ce, akwai dukiya mararan ta kuɗi, akwai dukiya ta kaya na kasuwanci, akwai dukiya ta kayan abinci, akwai dukiya ta dabbobi, akwai dukiya wannan ta kayan gona gashi da muke nomawa. Akan kayanka ne wannan mutumin in ka bar shi kashe ka zai. Ka zo ka tsare a saboda tsare dukiyarka, in aka kashe ka ka yi shahada. A saboda iyalanka za a ci mutuncin iyalanka, ka yi tsaye ka ce baka yarda ba, aka kashe ka a dalilin haka nan, ka yi shahada. Kuma wanda ya ce ba haka nan ba ne wannan magana, wanda yake da karatu ya je ya tambayi malami na Allah da Annabi, ya tambaye shi wannan magana, a gaya mashi gaskiyar magana yadda abin yake. Dan an kashe ka akan dukiyarka ko an kashe ka akan wasu iyalanka, babu matsala, wannan ba damuwa ba ne, ka samu rahaman Ubangiji. Ba kai ka je ka nemi mutumin nan ba da ku yi rikici ko ka je ka hallaka shi ko wani abu, shi ya zo ya neme ka. Kuma abin nan mun yi haƙuri, mun yi haƙuri, mu muna gaya muku talaka muna bin doka. A ɗauka mana mataki kafin mu ɗauki doka a hannunmu. Ba yau ba ake yin wannan abin, Fulani su ci mana gonakai, kuma alhalin in baka da abin ciwo kafin gwamnati ta san da kai ma in mutuwa kake wallahi ka mutu. In ma ba za a taimaka mana ba za a mana komai, wannan wahala da ɗan Nijar ke ciki, don girman Allah in muka noma abincinmu ku bar mu mu zo mu gyara kayan gonarmu, mu tattare komanmu, in muka tattare ga baki ɗaya muka ƙare, shikenan Fulani su zo su ci gonakai. Amma yaushe a zo a riƙa da ƙarhin Allah, da ƙarhin Allah ka sha wahala ba ka da abinci kai da iyalanka, ka zo ka yi zaune a cikin gida ka ga dare yayi, in aka shiga cikin wahala abinci dare yayi ka ga yaranka suna maka kuka. Ku yanzu sarakai da manyan da margu ɗiyanku da su in suna muku haka tsakaninku da Allah kuna jin daɗi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadakum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wa annabi ne manzon rahama wanda ya kowane annabi ya ce imanin ɗayan ku bai cika har sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi. To na rantsi da Allah in ba ku ɗauki mataki ba, wallahi mu mutanen da margu duk inda makami yake za mu neme shi, za mu ɗauki mataki. Wallahi sai dai a kashe mu akan dukiyarmu. Wulaƙancin da Fulani suke mana, mun gaji da leburan nan. Kun ƙi ƙasar mu, muna da dukiya, an ƙi yin abin da za a sama mana aiki a ƙasar mu, mu tsaya mu nemi kuɗi a ƙasar mu, an ƙi, sai dai 'yan wata ƙasa su zo su riƙa cin dukiyar ƙasar mu. Mun huta mun je wata ƙasar mun hammale, mun haƙuri, mun ɗauki wulaƙanci kala kala, mun samu abin da muka samu, mun komo gida. Ka zo kasuwanci duwan sun karya ka, ka haƙura, ka zo ka yi noman ka rufa ma kanka asiri da iyalanka. Ka zo ka yi noman an Fulani sun zo sun cinye maka amfanin gonarka baka tara ba. Amfanin gonarka amfanin gonarka ne, ko ma menene na gonarka naka naka ne. Ka tattare kayanka, a bar talaka ya tattare kayan shi, ya adana kayan shi, Fulani in ya so su zo su ci. Amma da amfanin gonarka a zo a cinye maka amfani kuma a kashe ka, kuma sannan ikuna su zo su ce kai suke nema kuma su kama. To na rantsi da Allah gwamnatin da magaran in ba a ɗauki mataki ba, sarkin Walalewa da sauran sarakanmu na da margu in dai ba a ɗauki mataki ba, to wallahi talaka za su ɗauki mataki a hannunsu. In kashe mu ake wallahi ba mu tsoron soji, ba mu tsoron folis, ba mu tsoron bindiga, ba mu tsoron albarushi. Ba mu tsoron albarushi, bin ma so mu ɗauki doka a hannunmu wallahi in ba a ɗauki mataki ba. Kuma ba ni kaɗai ba da nake maganan nan, ku tabbata ku binciki duk wani matashi na da margu baki ɗaya, da duk wani mutum na da margu baki ɗaya, mafi yawansu a kashi 100 kashi 95 suna da wannan irin wannan ra'ayin nawa. Mun gaji da irin wannan abin. Dan girman Allah gwamnatin da magaran da shugabanninmu na da margu musamman sarkin Walalewa, ku ɗauki mataki akan wannan abin. In ba haka ba za mu ɗauki mataki, za mu ɗauki mataki a hannunmu, sai dai in kashe mu ake a kashe mu. Kuma ba mu tsoron iko wallahi in zuciyarmu ta kuna ba mu tsoron iko, ba mu tsoron bindiga, in halbe mu ake a halbe mu. Kuma ku kama mu ku kai mu gidan kaso ku gana mana azaba, in shekara 1000 za mu yi, in dai har za mu yi shekara 1000, wallahi in muka fito kuma abin da za mu aikata sai ya fi wanda muka aikata na farko. Wannan gaskiya muke gaya muku, ku ɗauki mataki, ku bar mu. Gwamnati bata cika taimaka mana ba, kuma talakan Nijar bai damu da gwamnati ta taimaka mishi ba. Ku bar mu abin da muka noma mu tattare kama, in muka tattare in yi so Fulani su zo su ci. In ku ba haka nan ba, in lokaci yayi duk cikin karkara kowane gari ku baza ikuna a cikin gari kawai, Fulani kasa ci karan kowa, kasa shiga su ci gona kowa, har sai mun tattare mun kare. Amma in ba haka ba to kashe-kashe fa ina tunanin an fara su kenan fa. Kuma ku tabbata duk jinin wanda ya zuba alhaki a kan ku sai Ubangiji ya tambaye ku. Gwamnan da magaran kai ne babba tukunna, gwamnan da magaran, sannan mai biyo ka sarakanmu na da margu, kuma musamman sarkin Walalewa.
Ku ɗauki mataki akan wannan abu. In ba ku ɗauki mataki ba, wallahi talaka za mu ɗauki mataki, kuma duk inda makami yake, kowane irin makami za mu neme shi, kuma za mu ɗauki doka a hannunmu. Ba za mu yarda ba mu zo da amfanin gonan mu Bahullace ya zo ya ci amfanin gonan mu.